To fa da ɗumi-ɗuminsa, ƙarshen 'yan ta'adda ya zo da yardar Allah. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa. Kana ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Ƙarshen 'yan ta'adda ko kuma Bello Turji ya zo da yardar Allah, yayin da shugaban hafsan sojojin Najeriya Christopher Musa ya tabbatar da cewar nan da lokaci kaɗan za su cafke shugaban 'yan bindigan nan da ya addabi yankin dajin Zamfara da sauran yankunan arewacin Najeriya, za su cafke shi nan ba da jimawa ba. Sanin kanku dai Bello Turji ya saki wasu zafafan bidiyo a 'yan lokutan nan, wanda bidiyon ke nuna irin yadda Bello Turji yake ji da kansa tare da tabbatar da cewar suna da cikakkun makaman da ba za a iya yaƙar su har a ƙarar da su ba. Wannan dai kurari da ya ta yi a bidiyo, kamar yadda bidiyon ya karaɗe shafukan sada zumunta, ya janyo cece-kuce a yankunan arewacin Najeriya da ma kudu har da duniya baki ɗaya, ganin yadda Bello Turji ya fito yana cin karensa ba babbaka, kuma yana yi wa rundunar sojoji kuri da tabbatar da cewar shi fa ya ci dubu sai ceto. Yayin da a wannan bidiyo da ya wallafa ya nuna cewar mutanen yankin Zamfara da suka yi noma, waɗanda ya zarge su da suna ba wa jami'an tsaro haɗin kai wajen yaƙar ta'addanci, ya tabbatar da cewar duk wanda ya yi noma, kayan amfanin noman nan ba zai amfane shi ba, su ne da shi da al'ummarsa, wato yaransa, sauran 'yan bindiga za su girbe wannan amfanin gona. Ya ce kuma ya ga wanda zai yi ƙoƙari ko kuma yunƙurin ganin ya girbi amfanin gonar tasa, idan kwa ka kuskura ka gwada hakan, to kwa lalle za ka fuskanci fushin Bello Turji. Sanin kanku ne dai akwai bidiyoyi da suka bayyana na 'yan bindiga a manhajar TikTok, wanda suke fitowa suna nuna irin maƙudan kuɗaɗe da suka karɓa a matsayin kuɗin fansa yayin da suke yi garkuwa da mutane. Wannan bidiyoyi da suka fara yawo na 'yan bindiga waɗanda adadinsu ya wuce a ƙirga, waɗanda su ma sun fara fitowa suna wallafa bidiyo a shafukan TikTok tare da yin abubuwa kamar yadda al'ummar cikin gari suke yi, su ma suna yi a cikin daji tare da yin kuri da kuma tabbatar da cewar suna nan kan bakarsu, za su ci gaba da yin ta'addanci da kuma kisa a faɗin yankin arewacin Najeriya. Ubangiji Allah dai ya shiga al'amarin. Jama'a, ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon, kuma duk wanda ya ga bidiyon nan, don Allah ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku, domin da haka ne gwamnati za ta san cewar kun san fa me kuke yi kuma kuna da ƙorafi akan al'amuran da ke faruwa musamman a yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.